To, mai tambaya ce mutum ne ya je kamar wurin da ba na musulmai ba, kuma da Qur'ani a hannunsa, sai buƙata ta kama shi, yana ga kuma ya ajiye Qur'ani za a iya wulaƙanta Qur'ani ko wani abu. Zai iya shiga da Qur'ani bayan gida? A'a, baya halatta shiga da Qur'ani bayan gida. Wannan kenan ko? Kenan yanzu ya rage aiki a kansa. Menene aikin? Babu laifi, ai dama tun da misali ba wuri da kake a fili ba, ai ba ka riƙe Qur'anin gayansa haka ba. In Qur'ani yana cikin jaka ko yana cikin wani gidansa, ko da wanda ba musulmi ba ne kace ga kayana ajiye min, babu laifi akan haka. Mun fahimta? A matsayin ajiya za su ce ma bari taɓa ruwa a nan. Hikimar dai da za ka yi kenan. Amma ka ce ka shiga da Qur'ani a zahirinsa, wannan baya halatta. Kun fahimta? Amma Qur'ani na waya fa za ka shiga da shi. Amma Qur'ani wanda ke gashi a rubuce haka a fili, malamai sun ce ko da a rufe yake cikin gafakkansa, kuma cikin gafakkan ma ka sa a cikin jaka, to ba za ka shigar da jakan ba, don ya zama alaƙatan kenan. To ko da yana cikin alaƙa abun rataya, ba za ka shiga da shi bayan gida ba. Kun fahimci wannan jama'a? Sai ka san yadda za ka yi ka ba da ajiyarsa ko ka ajiye shi kafin shiga bayan gida. Kun fahimta? Ka ajiye shi daga wurin da baya ɗaukan hukuncin bayan gida, sai ka ajiye shi a wurin, sai ka shiga ka yi hajar ka, sai ka fito.